Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana, yau gani na zo muku da sabon labari mai suna Jannatan wa Harira, mallakin ‘yar uwata wato Maman Batula. Daga alƙalamin Asra. Wannan labari ƙirƙirarre ne, ban yi shi ba don cin zarafin wani ko wata. Allah ya sa mu dace da alkhairi da ni da ku baki ɗaya, amin. Feji na ɗaya. Da suna Allah nake farawa. Allah ka yi salati ga shugaban halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa, Allah ya ƙara musu yarda. Ina farin ciki, ina miƙa cikakkiyar godiyata ga Allah da ya bani iyalai maza da mata mahaddata Alƙur'ani da waɗanda ke kan hadda Alƙur'ani. Sabkakki da ma waɗanda ba su sauke ba suna kan hanya. Tabbas wannan ba wayona ba ne kuma ba dabara ta ba ce. Allah ne ya ƙaddara mun haka. Ina godiya sosai akan wannan ni'ima da Allah ya min. Allah ya muku albarka baki ɗaya, ku da iyayenku mata da suka taya ni wannan aiki da ni kaina mahaifinku. Duka suka amsa da amin. Sai da kowa ya tsit sannan malam ya ci gaba. Yau mun kammala saukar Alƙur'ani wanda mukan yi a duk bayan kwana 3 wadda muka saba yi. Yau ina muku nasiha kamar yadda na saba, a ƙarshen kowace sauka zan taɓa nasiha ne. Yau kuma zan muku nasiha ne ta faɗar Allah Maɗaukakin Sarki inda yake cewa, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Wannan magana ba tawa ba ce, maganar Allah ce. Sannan akwai abubuwa da dama waɗanda za mu yi domin kare kanmu da iyalanmu daga shiga wuta. Na farko, sallah. Ya ku ahalina, kar ku yi wasa da sallah, don rashin yin sallah, domin yin sallah ne kaɗai ya bambanta musulmi da kafiri. Sannan ina muku nasiha akan wasa da sallah. Wasa da sallah ita ce yin ta ba a lokacin da ya dace ba ko ba a lokacin da Allah ya ƙaddara a yi ta ba. Musamman gare ku mata, domin su maza nakan haɗa kansu ga baki ɗaya mu tafi masallaci. Ku mata ba na sanin yadda kuke taku ibadar bayan na. Don haka Larai, Hajara, Ashebulu da Zulai, ku ne iyalai ko in ce ku ne iyayen waɗannan yara. Don Allah ku kula man da suwa. Duk da na san kuna yi, ina so ku ƙara kulawa da suwa. Sannan don Allah kar ku raba min kan yarana yadda suke a haka tamkar uwa ɗaya uba ɗaya ta haife su. Kar ku raba min kansu, fata na Allah ya biya ku da gidan aljanna. Suka amsa da amin. Yau muna Laraba 5 ga watan Muharram, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1422. Wannan shekara ana kiranta da Kairiya. Dama shekarar da ta fara ranaku irin ranar Alhamis, Litinin, Juma'a akan kira ta Hairi, ma'ana mai alkhairi. To wannan ma ta fara ranar Alhamis, da haka muna fatan Allah ya haɗa mu da alkhairi wannan shekara mai albarka. Wannan wata na Muharram yana daga cikin watanni masu girma. Abubuwa sun faru a ciki na baƙin ciki da na farin ciki a irin wannan watan. Sannan a 9 da 10 na wannan wata ake yin azumin Tasu'a da Ashura, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana shi domin ya tarar da Yahudawa suna azumi 10 ga wannan watan. Sai ya tambaye su me yasa suke yin wannan azumin, sai suka faɗa mishi cewa suna yin azumin ne domin a ranar ce Allah ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa Banu Isra'il daga zaluncin Fir'auna, kuma a ranar ce Allah ya halakar da Fir'auna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ko mu ya fi dacewa da mai wannan azumi. Ni yanzu na kame bakina zan yi azumi a wannan rana, sannan idan shekara ta zo zan haɗa na 9 ga wata in yi 10 ga wata. A kuma wannan watan Allah ya halicci al'arshi da kursiyu da alƙalamin ƙudura da lauhul mahfuz. A wannan watan kuma muka yi rashin shugaba na ƙarshe a cikin jagorancin musulunci na duniya, wato jika Annabi sallallahu alaihi wasallam Hussein ɗan Aliyu ɗan Abi Talib ɗan Nana Fadima ‘yar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a Karbala. Wannan kenan. Ta ya ɗora da cewa a irin wannan watan ne bayan shekara 17 autarmu ta kira ni. Da farko dai ni sunana Abubakar Ibrahim, Ina da ƙani wanda ke bina mai suna Usman Ibrahim, sai autarmu wadda aka haifa a lokacin ina da shekaru 15 a duniya, shi kuma Usman yana da shekara 10. Bayan haihuwarta mahaifiyarmu Allah ya karɓi ranta, hakan ya sa babanmu ya saka mata sunan mahaifiyarmu wato Huraira. Muna son ta sosai. A lokacin da Huraira ta kai shekara 5 a duniya, mahaifinmu shi ma ya rasu. Ƙanina Usman ya ji zafi sosai kuma ya yi baƙin ciki sosai. Hakan ya sa ya ce zai tafi neman kuɗi. Na so na hana shi a lokacin, amma ina, ya tafi ya bar ni. Wanda tun fitarsa har yanzu ban sake jin inda yake ba, balantana in samu labarinsa. Na ɗauki ƙanwarmu Huraira wadda muke kira da Walida. Hakan ya sa bayan rasuwar mahaifinmu da shekara 1 na yi aure, na auri Larai. Don lokacin ina da shekaru 21. Walida na da shekara 6. To har dai ta girma ita ma ta yi aure. Ta auri wani almajiri na Anas. To bayan rasuwar mahaifinsa ne ya koma gida tare da ita. Damuwar Walida ɗaya ce, rashin haihuwa. Don ta fi shekara 7 ba ta samu ciki ba. Ana nan wata rana Allah ya cika burin Walida, ya albarkace ta da samun ciki. Ta zo har gidan nan tana ta sanar da niyya. Mun yi farin ciki sosai ni da Larai da Hajara da Ashibulu. Lokacin ban auri Zulai ba. Kwatsam rana irin ta yau ta kira ni cikin farin ciki tana faɗa min ta haihu, ta haifi 'yan uku. Sai dai biyu mata ne, ɗaya kuma namiji. Matan dukansu mutane ne, wanda namijin kuma shi maciji ne. Hakan ya sa duk mutanen yankin sai da suka ji wannan haihuwa, sakamakon haihuwa ce wadda ba a taɓa jin irin ta ba, ma'ana haihuwa a ce mutum ya haifi maciji. An haifi 'yan uku, biyu mata, ɗaya kuma namiji. To namijin shi ne maciji, biyu matan duka mutane ne. Ta kira ni bayan an yi sunan yaron take faɗa min an saka masu Hassana da Husaina da Alasaini. A lokacin take faɗa min za ta kawo min su na gansu. Sai dai tun daga ranar ban sake samun ta a waya ba ko da na kira. Na tashi na tafi har garin ban samu mijin nata ba, har yanzu ban samu inda labarinsu yake ba. Kamar yadda na rasa ɗan uwana ƙanina Usman, haka na rasa ta, na rasa Walida, wanda idan na ganta nake tunawa da mahaifiyarmu, Allah ya mata rahama. A kullum roƙon Allah na, Allah ya bayyana min da suwa idan suna raye, Allah ya sa suna rayen, idan kuma sun riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta masu, ya sa aljanna ce makomarsu da mu baki ɗaya. Kowa ya amsa da amin. Malam ya ce, Larai, a ba mu abinci don Allah mu ci. Wannan kenan. Larai tashi ta yi tana murmushi ta kawo musu abinci za su fara ci. Malam ya ce, na manta ban sanar muku da cewa ku dinga sa ɗan uwanku a cikin addu'a. Allah ya shirye shi ya raba shi da wannan halin. A babban tire ta zuba musu abinci, manyan yaran maza suka sauko suka sa hannu tare da malam suka ci tare da shiya, su kuma ƙanana aka zuba musu nasu. Sannan matan aka zuba musu nasu suka ci. Yaransa mata 11 ne, shida sun yi aure, biyar ne a gabansa, maza kuma 19. Ɗaya ya yi aure, Habibu. Aminu shine babban yaron gidan, shi ne aka cewa a yi wa addu'a Allah ya shirye shi. Akwai mahaddatan Alƙur'ani su biyar, bakwai kuma sun sauke Alƙur'ani sun fara hadda. Bayan sun gama cin abinci, kowa ya fito, tsayawa suka yi cak ganin yaya Aminu ya shigo. Ni ma kallonsa na yi. Aminu faffaɗan mutum ne, ga tsayi, yana sanye da rigar saƙi, damatsensa a waje, hakan ya sa na gane ba ƙaramin murɗaɗɗen jiki ne da shi ba. Baƙi ne, yana da saje a fuskar shi, yana da dara-daran idanuwa ga su farare. Baƙin ƙwayar idon nashi baƙi ne sosai har haske suke yi, masha Allah. Hancinsa kuma har baka, leɓɓansa baƙaƙe ne su ma. Haka aka haife shi don Aminu ko goro baya ci balantana taba da sauran kayan maye. Kallon su ya yi ya ce, lafiya kuka tsaya kuna kallon mutane Kowa ya wuce ya kama aikin gabansa. Malam ne ya fito suka yi ido biyu da Aminu. Sunkuyawa ya ce, "Baba, ina kwana, fatan na same ku lafiya." Malam ya ce, "Lafiya ƙalau ɗan Larai." Haka yake kiransa idan yana son tsokanar ɗan nashi. Murmushi Aminu ya yi don an kira shi da ɗan Larai. Malam ne kaɗai ya isa ya kira shi da wannan sunan. "Aminu, ina ka tafi? Yau watanka 3 ban sa ka a ido ba." "Baba, ina nan lafiya ƙalau, wallahi mun fita farauta ne har mun kusa shiga Nijar, amma dai yanzu ga ni na dawo baba." "To, Allah ya maka albarka, don Allah ka daina wannan abun, yanzu dubi gashin kanka, dubi shigar da ke jikinka, ji wa'yannan makamai da ke hannunka. Ni ban ma taɓa ganin su ba ko a fim, balantana na san sunansu." Dariya Aminu ya yi ya ce, "Baba, wannan shi ne hanwagi, wannan kuma kwakiya, wannan kuma ka san shi gariyo ne, wannan kuma barandami, ga adda, wannan kuma wuƙa ce mai zarto." Malam ya ce, "To ni ban tambaye ka sunan wa'yannan abun ba, don Allah ka daina wannan, ka yi aure." Gaban Aminu ya faɗi jin malam ya ce ya yi aure. Ya kuma ji wani sanyi ya mamaye zuciyar shi, tunowa da ya yi da wadda yake so. Aminu ya ce, "Insha Allahu nan ba da jimawa ba zan yi aure, Allah ya maka albarka, tashi ka shiga ciki." "Larai, Larai," malam ya ƙwalla mata kira. "Na'am malam." "Ki zo ga ɗanki nan ya dawo, ki zuba mashi abinci ya ci, shi ma tunda ya makara da sai mu ci tare." Cikin farin ciki Larai ta fito daga madafa don ganin yaron nata. Ɗauke take da abinci ta shigo ɗakin, yana tsaye cikin ɗakin yana rataya jakarsa. Kama hannun shi ta yi ta jiyo, yana kallonta yana murmushi ya ce, "Mamata, ina kwana?" Ba tare da ta amsa mashi gaisuwar ba ta ce, "Ɗan albarka, zauna ka ci abinci." Ya ce, "To." Sai da ya kammala cin ɗumamensa ya ce, "Mamana, bari na je na gaishe da mutanen gidan nan, kuma fita zan yi, idan na dawo akwai labari." Fita ya yi ya shiga ɗaki-ɗaki yana gaishe da suwa. Cikin nishaɗi da farin ciki suka amsa mashi don yana girmama su kamar yadda yake girmama mahaifiyarsa Larai. Ba ruwansa da ƙarancin Zulai, haka yake durƙusawa ya gaishe ta. Ita kuma ba za ta amsa mashi ba, ita ma za ta duƙa ne ta gaishe shi, sai dai ya murmushi ya tashi. Bayan ya kammala ya ce wa Mashkur ya je ya duba cikin ɗakin shi a cikin jakarsa ya kwaso duka alawoyin ya kai wa mamarsa Zulai ta raba masu. Mashkur ya ce, "Mun gode yaya, Allah ya ƙara arziki ya kuma kare ka daga dukkan sharri." "Amin," Aminu ya ce, sannan ya fita. A ƙofar gidan kuwa cike yake da mutane, gaishe da shi kawai ake yi cikin fara'a da girmamawa. Haka ya wuce su ya shiga wata rumfa mai kallon gidan. Cikin tsangayar malam a nan ya samu guri ya tsaya. Duk da yau Laraba 'yan makarantar ba su fara zuwa ba. Almajiran malam kuwa sun fita gurin bara. Yaransu suka taso suka ɗauko kujera wadda ake kira da gafaka, ma'ana kujera ta katako mai fat biyu, majingini da mazauni. Jazuli ya ɗauko majingini, Muda kuma ya ɗauko mazauni. A nan suka haɗa ya zauna. Kowa ya shigo ya zauna tunda gurin akwai tabarma. Bayan sun haɗa baki dukansu sun gaishe shi ya amsa. Ya ce, "To gani na dawo cikin iyawar Allah. To, ku yi haƙuri, na san bayan tafiyata dole an samu damuwa. Dan na san na babbayar da ƙura, don Allah ku yafe ni. Yanzu duk mai wani ƙorafi zai iya faɗi, insha Allahu zan iya ƙoƙarina na ga na magance muku damuwarku." Wani dattijo ne ya tashi ya ce, "Yaro, Allah ya maka albarka, ya yi wa iyayenka albarka. Ni godiya ta kawo ni domin a jiya ne yarinyata ta fita a hanyarta ta zuwa makaranta aka sace ta. Mun shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Yau tun da asuba sai ga yarinyarmu ta dawo. Na tambaye ta me ya faru, ta ce bayan sun ɗauke ta suka kai ta wani guri suka ɗaure ta. Suna cewa ita ce amaryar oga a daren yau. Da rana sun kwance ta sun ba ta abinci ta kasa ci, suka tilasta mata sai da ta ci. Bayan ta gama Suka ɗaure ta. Zuwa dare ta ga sun dawo a gigice tare da ogan nasu. Ta ji suna cewa Aminu Dawa ne ya dawo cikin daren nan, sun gan shi ma. Hakan ya sa suka kwance ta. Ogan ya ce idan an yi sallar asuba su kai ta gida, sannan kar ta faɗa wa kowa. To amma ka san halin mutane unguwa, su ne suka fara tsegumi akan ta je dai ta kwana ɗakin saurayi ta da. Jin maganar nan ya taɓa min zuciya sosai. Shi ne na zo don a muna wani abun don Allah. Ina godiya ga Allah da ya dawo muna da kai a wannan gari. Masha Allah, alhamdulillah.